Assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alheri. Allah ya kara wa malam nisan kwana mai albarka, amin. Dan Allah malam ya yi jan hankali akan mazan da ba sa son haihuwa. Ɗaya. Na biyu kuma ta ce me hukuncin mijin da ya ce wa matarsa idan ta yi ciki sai dai ta tafi gida ta yi renon cikin, kuma yanzu tana da ciki amma ba ta faɗa mishi ba? Ta faɗi suna da gari amma baya ma buƙatan sai mu ambata.
Baya buƙata, eh.
Na'am.
A ba ita kadai ba ne. Akwai wasu matan da suka zo suka same ni ba ɗaya ba biyu ba, wanda za ka yi mamaki mazajen su ma ba jahilai ba ne.
Na'am malam. To na'am.
Su ce ita in ta riga ta kuskura ta ɗauki ciki iya baki aurenta.
A'a. To.
Wallahi al'umma ba sani ba. Karon kallon arziki annuwan laiki.
Na'am.
Yayin da mutum zai ringa kwakwai da bature, kwakwai da sauran talauci don kar ka haihu, wallahi zaka sha wahala.
Na'am.
Akan kallon mu ba 'ya'yan da muka haifa ba, 'ya'yan mutane ma suna gidanmu, jin daɗi muke ji.
Allahu akbar. Na'am.
Gidana, 'ya'yana da na haifa da iyalaina da wanda ba 'ya'yana ba mutane, an hada mu wuce 40.
Na'am. Allahu akbar.
Kuma ina jin daɗi muna zaune, kuma muna ci muna sha,
Na'am.
kuma ba ma bukatan dukiya mutum. Suna nasu muna yin nasu.
Na'am.
Arziki na annu Allah yake.
Gaskiya ne.
Ba dalilin zaka ce ka hana haihuwa ka samu arziki.
Na'am.
Wala mangana kake yi na sabon Allah, wanda kafin a halce ka Qur'ani ya zo da akan wannan cewa Allah shine mai arziki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Don mene zaka hana matanka haihuwa? A cewa ba za a haihu ba sana ana sauran nauyin ɗauka makaranta da nauyin kaza. Allah shaninsu daban ne. Akan kalla ko wasu wanda suke kusa da mu ya haifi yaran, amma Allah da hikmansa kamar yana da taba hankali ya zuba da yaran haka.
Na'am. Wayyo.
Yaran kuma zakakure ne da muka sa su makaranta, wani yaron mai yana zuwa first class.
Allahu akbar.
Allah ba zai bar abu haka ba. Kaga yaran na za su amfana ko da uban Allah ya gan bashi da lafiya, shan Allah masa mafita kuma daban.
Tabbas.
Komai na Allah ne, sai amfana al'umma a ta samu amfani.
So kuma su amfani al'umma, a yi ta sa mai albarka. Gaskiya ne.
Shi ya yi bashi da lafiya ya zuba da su. To amma tun da makotanmu ne akwai wanda suka ɗauki nauyinsu da mu. Yanzu yaran nan na boko suna zuwa first class, haka Qur'ani ne.
Allahu akbar.
Za ga haka Allah ya yi.
Na'am.
Amma lafiyar ka lokaci da iyalinka ka ta haihu. Ita mace tana da iyakaci rayuwanta ne in ta wuce 50, in dai bata haihu ba ya za ta yi ta rayu?
Na'am.
Tana buƙata inda tana da 'ya'ya mata su kula da ita, ko suna a wajen aure ne, in kuma tana da maza suna aula su ringa kula da ita.
Na'am.
Amma ka bar ta ita kadai, in ka mutu ka ƙyale ta tana gida ba Allah Allah a raba gado ta rasa gidanta, ta rasa gidan da yake. Ai haihuwa rahma ce, a jin kai ne ce.
Na'am malam.
In Allah bai kawo bai kawo ba.
Gaskiya ne.
Amma wannan ra'ayin da yan wasu ke yi ya saba Allah, ya saba doka Allah, ya saba hankali, ya saba shari'a.
Na'am. Na'am malam, bari mu juya sai mu dawo mai fashin baki akan wannan gaba.
Na'am, na yadda. Na'am.
To assalamu alaikum, barka da zuwa filin fatawa. Assalamu alaikum, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Akwai tambaya da za a wa malam?
Na'am.
To bismillah.
Malam, ina da tambaya akan sallah.
Ko za ku rage sautin talabijin kuma ku ji mu ta waya?
Na'am, ina jin ka.
To bismillah, ya tambaye ki.
Ina magana ne akan sallah.
Tambaya akan sallah.
Akwai fatawoyin da na ji wani daban akan barin ƙafa mace in za ta yi sallah ta bar ƙafarta a buɗe.
Hukuncin sallar mace idan ta yi sallah kafar ta a buɗe?
Na'am, wai akwai wani ya yi fatawa ne daban-daban, akwai wani nake ya zo akan ita ta bar ƙafarta a buɗe babu matsala.
To ina ganin za mu baki haƙuri, ƙaran ya yi yawa da ba ma iya fahimtar me kike faɗa. Iya abin da muka iya ji batun sallar mace kafa buɗe, amma insha Allah in kika sake shigowa la'alla layin zai yi kyau da za mu iya fahimtar ki, sai ki haƙuri. Idan kuma ke kina jin mu kuma akwai yadda za ki yi wajen saisaita wayar, to bismillah. To ina ganin bari mu amsa wata wayar mu haɗa da wannan, la'alla za malam zai ji hankali a iya abin da muka ji, amma in san samu ne ki sake bugowa ko kuma ki rubuto a rubuce a lambar mu da ake iya rubuto fatawa mai 7311 ga wanda za su turo a rubuce daga ƙasashen waje kuma 002348028117311. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin fatawa.
Assalamu alaikum, barka ka da ya malam.
Yauwa, akwai tambayar da za a wa malam, mu je kan tambaya kai tsaye.
Eh, akwai tambaya da zan yi wa malam, amma don Allah ina neman alfarma, tambayar da zan yi ba na so na yi ta da nauyi, ba zan iya yin ta kowa yana ji ba.
To bismillah.
Don Allah a yi min alfarma ta yadda zan iya yi wa malam ba tare da gidan talabishin ba.
To ki turo ta layinmu na WhatsApp insha Allah. Ki turo ta WhatsApp ɗinmu.
Shi kenan.
To mun gode.
Na gode, na gaida malam.
Aha, to yayi insha Allah. Aha, to malam zai ji insha Allah. Aha, ta so a ce tambayar ta zama sirriyan ba tare da an ji a talabijin ba.
Ba laifi, ba laifi.
Har yanzu dai za mu sake daga waya ta gaba.
Maganan wancan
Maganan wa'ancan ta ce a ja hankalin mazan da ba sa son aihuwa, shi kuma sai dai ta tafi gida ta yi renon ciki.
a ba yawan hankalin ba na wanda ya ta ce ta samu ciki yanzu. Eh, tana ciki saboda mijin ya hana ta bayyana cewa tana ciki. Ta tsaya kar ta zuba da cikin.
Ɗaya, na'am.
Kuma i gaya masa, ta gaya masa, eh, in zai sake ta Allah zai nemi masa mafita.
Ok, ta faɗa wa mijin komi zai yi. Na'am. Na'am.
Eh, ta ba karuwanci ta yi ba. Ta yi na abin da shari'a ta ce ta yi.
Malam banda ma tanakudi irin na namiji, shi ya ba da cikin kuma shi yake to abun kuma ya zama tufka da warwara malam.
Ya san abin da yake yi ne? Ya san abin da yake yi ne? Ya san abin da yake yi ba ne?
Kai ci.
Ya gaya mata kuma ta kuma kada ta faɗa mata magana na banza. Ta tsara ta gaya masa kuma ya kore ta zuwa gida ta je ta haihu.
Na'am malam.
Allah zai nemi masa mafita.
Allahu akbar, Allah saka da alheri. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin fatawa.
Barka da ina yini malam.
Lafiya kalau, akwai tambayar da za a wa malam? To bismillah.
Eh, akwai tambaya.
Bismillah, mu je ga tambayar kai tsaye.
Da Allah ina so malam ya ba mu shawara ne akan maza, yanzu aure ya zama abin da ya zama.
To fa.
Gaba ɗaya ba ma gane kan mazajen mu, da Allah malam ya taimaka mana da wani shawarwari da zai ba su haka.
Ba a gane kansu wajen
A kawo misali ɗaya, misali ɗaya za ki kawo mana.
Eh na?
ba a gane kansu wajen mu'amala ko kuma wajen me?
Eh, wajen mu'amala haka, su soyayya, su zama a gida, ana ta mana wa'azi muna kwalliya kuma muna yi, ba su da ma lokacin da za su zauna su gani.
Allahu akbar.
Na'am.
Ga wajen su soyayya haka, wasu suna ga kamar suka yi wa mace soyayya ma kamar sun zubar da kimar su ne ko wani abu haka.
Jima. Na'am. Da ba mata ba ne suke jan aji, yanzu har mazan tun an fara, to in Allah ya yarda.
A'a, maza suna ja aji yanzu.
To ai ko wata ran zai tsinke mu yi musu dariya, to in Allah da malam zai ja hankali. Mun gode sosai. Na'am.
Okay, to na gode.
To yayi kyau. Malam, kafin mu dawo fitoyin kan waya, har yanzu dai a cikin tambayoyin da suka shigo nan ke cewa assalamu alaikum, ina mika saƙon gaisuwa ta ga malam da fatan Allah ya mai da malam gida lafiya. Daga naku yaron mama Potiskum Yobe State. To ina jin saƙon gaisuwa ne, babu tambaya. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akramakallah, Allah ya ƙara wa malam lafiya. To kuma malam tambaya ta ce menene hukuncin shan maganin mata?
Me yake nufi haka nan?
Eh to
Magani, shan magani mata, ma'ana mutum ya sha maganin ya zama samu mazakuta ko me yake so ya ce?
kusan shi dai shine yanzu istilahin da ya shahara, maganin mata.
Eh,
Duk da su gyaran jiki ne ko wani abu wani lokacin.
in zai yi a'a ba gyaran jiki ba, ban san samun ƙarfin jiki da yake so ya ce, inda wannan shine tambaya.
Akramakallah, to ai malam. To ai malam in suka ci na maza ba na maza ba kenan malam, ko kuma maganin ƙarfin maza shi. To wannan kuma mace.
Eh, to ina nufi abin mace take nema?
Eh mace magani. Ko kuma dai ya sake rubutuwa yi.
Eh, ne mu tafi abin da muka sani.
To shikenan mu ji abin da muka sani, shan maganin.
Eh, shi.